A yau, a tsawon shekara 2 ya sha bamban da shekarun da suka wuce. Cikin yaƙi muke. Mutane ya kamata su gane yaƙi ba a cewa kai za ka yi nasara kullum. Ba a rasa abin da za a yi. Amma irin ƙoƙarin da sojawanmu da jami'an tsaro suke yi a filin daga, ba a hutowa ana jinjina musu. Wannan kuma bai kamata ba. Muka tashi muka kulla hulɗa da ƙasashe waɗanda Faransa ta ce ba ku da izini ku kulla hulɗa da su. Aka tada mana hankali, muka yi kiran Rasha. Ba a kamar Rasha. Yau Rasha mi ta yi? Rasha ta taɓa mallaka wata ƙasar Afirka?
Ko kusa.
Rasha ba ta yi colonization kowace ƙasa ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Nasaru ne masu kasuwanci kamar kowa da kowa. Ba su da bakin ciki. Kuma duk bindigar da muke so, duk irin kayan yaƙin da muke so a yau,
ana iya samun su can.
Muna iya samun su a Rasha, muna iya samun su Turki, muna iya samun su Iran.
Haka ne.
A da a'a.
Dole sai an bi ta Faransa.
Sai Faransa. Kartushin ma sai sun auna sun gani millimeter nawa ne wanga za a saida mana Nijar. Bindigogin ma aka saida mana, wallahi kwaskwari ma ake na banza ne fa.
Tsohi suke karkarya.
Sai a tai sojojinmu da soja ya haka sai ga hayakin banza. A kashe, ana kashe mana sojoji.
Haka.
Faransa. Allah ya isa tsakaninmu da ita. Allah ya isa bizo.
Na'am.
Ka gane? Kenan wannan shi ma wani abu ne. Abdurrahman Tchiani ya zo ya ce yau duk wanda zai kama mana ya zo mu yi. Uranium namu ne. Mai so ya zo ya sayi mu, ya zo mu zamna mu yi ciniki. Ka gane?
Haka.
Wani abin mamaki yake bani. Sai a ce wai uranium kin kuma wai ba ku da hanya ku sai damawa ne. Kai ka ji da Allah, dan Allah da Annabi.
Na.
Abin naka ne fa. Amma a ce wai kakka sai damawa ne, kakka sai damawa ne. Kalanzir namu ne. Shinuwa mun gode musu. Lokacin ta jaye kiransu suka zo suka huddo mana kalanzirkinmu. Alhamdulillah. Ba laifi. Amma yanzu sai mu koma mu zamana. Wannan sata ta ƙare. Kowa yana da labari abin da aka yi. Wannan bututun namu a Benin, so nawa aka, har mutanenmu aka kama Benin, aka rihe su, aka rihe baiwa Allah mace, ba gera ba saba.
Dan dai ana son a yi sata kawai.
Dan da a yi sata. To ashe sata kai an sha yin ta.
An sha yi.
Eh, Shinuwa, ambassador kin Shinuwa in ya zo wurin Tchiani yana dariya, yana abin nan, ashe yayin munafi, ashe sata ake. To yanzu wannan CNSP sun tsaye da haka, kuma sai a ce a gale yanzu. Ina sauraron mutane sai a gale.
Ƙwarai.
Abubuwan mu yanzu, arzikin mu, mai so ka zo mu zamna mu tattauna da kai. Gana ka gana mu. Bizo na mance zinariya.
Haka.
Ita ma mun girka kamfanin mu ko?
Haka ne.
Wanda zai kula da al'amarin zinariya.
Na'am.
Shekara biyun nan. Yanzu a cikin shekarar nan biyu, kada a manta, tafiya ce muke ta mu uku. A lokacin da aka so a kawo mana yaƙi, ƙasa biyu suka taso suka ce wallahi in kuka taba Nijar kun taba mu.
Haka aka yi.
Mali da Burkina.
Mali da Burkina ba.
Lokacin Bazoum, ni ina Amurka. Wallahi zahin da nike ji. Wata rana ya huto cikin talabijin ana mishi tambayoyi bisa kan 'yan gwamnatin Mali da Burkina. Yana wata magana bisa su, abun zahin shi ne nike ji.
Yana musu kaca-kaca.
Wallahi, na ce makwabtanmu ne. A yau makwabcinka za ka walakanta haka?
Bai kamata ba.
Ka huto kana walakanta makwabcinka, makwabcinka naka ne. Su kuma suka zo. Su ne na farko suka zo lokacin da Ouattara ya ce za a kama mana hari. Su suka zo suka kama mana.
Ba su kula da wancan zagi da tsohon shugaba ya musu.
Ina? Ai sun sani. Ai Traoré ya faɗi. Wata rana wani general na Bazoum ya fito wani daji da ya yi wani discours kin shi, yana zagin 'yan Burkina, yana zagin Burkina. Wani tsohon ya gudu. Aka tambayi Traoré, Traoré ya ce a wanga general kin na Niger, ban yi tsammani wani general na kirki ne ba, saboda ni na san general na Niger kuma na san sojojin Niger. In ji Traoré ya ce na yi yaƙi filin daga da sojojin Niger. Ni wannan ya ce general kin ma ban san ina ya same ta ba.
Wancan na jabu ne kenan.
Eh to. Ka gane ko?
Na'am.
So saboda shi ne da aka yi juyin mulkin ma, da Tchiani ya zo ma, suka ce ga namu. Muka shirya, muka haɗa kanmu, muka girka abin da ake ce ma Alliance des États du Sahel, AES.
AES.
Saboda Allah ɗaya muke ma bauta bizo. Mu ƙasashen nan guda uku.
Matsalan mu ɗaya ce.
Haka ne, makiyan mu ɗaya.
Kuma makiyan mu ɗaya. Sabila haka muka gama ƙarhin mu, aka yi AES, yanzu aka yi confederation, aka sa hannu bisa kundinta a nan birnin Yamai.
Haka.
Yau muna cikin tafiya ta confederation wadda ta ba mu damar ababe da dama.
Sosai.
Muna da fasfor namu na AES, muna da kartinmu da za ta fitowa, ko ba gaskiya ba?
Yanzu ana zancen Ɗaya, kuɗi ɗaya.
banki ga ta nan za a yi. Kuɗi ɗaya. Sai dai abin bakin ciki a nan shine, Bizo, mu muna magana a yanzu da nake magana, da yawa suna cewa kai da Allah ku ƙyale shi.
Haka ne.
Bai san abin da yake faɗi ba, wanga Cani ya ci mai kai.
Haka wasu za su haɗi sosai ma kuwa.
Ka gane ko?
Eh. Alhali gaskiya ce hora ga ta nan.
Idan kana kamnan Nijar,
Na'am.
ka gani tarayya bata mun laihi ba, Bazoum bai mini laihi ba, Muhammadu Isu bai mini laihi ba, ba wanda ya mini laihi cikin su haka dai. Amma na hi son ƙasata da su.
Sosai kuwa, wannan shine kamata a ce kowane ɗan ƙasa.
Wallahi na yi son ƙasa, na rantsa da Allah Bizo, Allah Bizo, ni ban yi tsammani ba zan fito ina magana. Har yau gani cikin talabijin ina gwada kaina, huskata ana gani na ina magana. Cani ni na kare ma a ga huskata saboda ba ni magana. Nijar kin ba ta yi.
A mu ba mu yarda ka zo kuma ba mu kaka ba.
Eh to, na gane.
Yanzu ba gashin na jayo ka ka zo.
Kuma ka san dalilin da ya kani anan?
Kwarai kuwa.
Abin da ya kani ya mai ba wani abu ne illa cikin shekaru 2 na CNSP. Na ce wallahi Amurka nake ko zan biyan jirgi na in zo ya mai. Ka gane ko?
Na'am.
Kuma na biya jirgi na in koma.
Haka ne.
In dai shiga wannan bikin saboda alheri ne muke gani.
Kwarai.
Wannan sojawan suna aiki.
Sosai kuwa.
Amma ana musu ƴan ƙasa.
Kwarai.
Wake yin ƴan ƙasa? Kowa ya sani.
Wamu wamu ne.
Ba a cin gari sai da ɗan.
Sai da ɗan gari.
Mu mu ne. Yanzu ababen da ake kwanan ga birnin Yamai, bari watakila za mu dawo cikin zancen. Ba abin da ban gani ba, abin da ba ni shi. Soji ba parti politique ba ne. Sojawa ba su da militant, ba a cewa ça c'est les militants de militaires, militant da partin soji. Soji bai da parti. Tun da suka kama mulki a yau, wane ne militant kinsu? 'Yan Niger masu kamnan Niger su ne militant kin sojawa. To aka wayi gari yau mutanen tsohon mulki, ni ka gayyato ni baro ta nake fa. Mutanen tsohon mulki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su bar Abdurrahman Tchiani ba. Wanga zaman da muke a yanzu, Malam Bizo, ba abin da ba su yi, ba abin da ba a yi. Wai ni mamaki nake yanzu in Cani ya ce to gashi mun saki Bazoum, barin bashi mulki, menene kuke tsammani? Ba Faransa zai maido mana ba?
Sosai kuwa.
Ba Somayar za a amsha ba?
Kwarai.
Eh?
Duk abin da an ka ƙwace musu sai a maida musu.
Duk abin da Mun koma gidan jiya ko? To Wace irin albarka, wace irin fara'a, wani irin, ni abin mamaki yake bani wallahi.
Haka ne.
Wai kai dai dan Nijar ne, kana so ƙasar ka har yanzu ta tsaya ƙarƙashin bauta. Soja wannan sun san abin da suke yi, kuma mu ne ba mu yabawa. Mu da ke bisa kan yaren gizo muna sauraron gwarawa, wallahi gwarawa yadda su suke yaba wannan mulkin namu da mulkin ƙasashen nan guda biyu, Mali da Burkina, mu ba mu yaba mulkin mu.
Ko kaɗan.
Dan Nijar gaugawa gare mu.
Mu banda kushewa ma mafi yawa bisa
Muna so a cikin shekarar nan 2 Abdurrahman Tchiani ya mai da Nijar Dubai.
Abinda ba zai yi ba haka.
Jama'a haba, ai haƙuri.
Gyara ai lokaci ya ka ɗauka.
Muna cikin yaƙi, kuma yaƙin nan mutanen da suke tsammani wadda Faransa muke, ba Faransa kaɗai ba ce, ƙasa 27 muke yaƙi da su.
Kwarai.
Su ne ƙasashen Turai ko kafkinsu. Kar ka yi tsammani waɗanda ma da suke Yamai hai suna nan, muke ci musu Union European ko.
Wasu mutanen Italy, wasu na Jamus, Wani duk.
Italy, ambassade ne duka. Nasara nasara ne.
Kwarai.
Billahi lazi.
Ai dukkan su haɗe da can.
Haka ne. To amma sojawa ne, soji mu ne dan farar hula muka ɗauki soji bai da ilimi. Ka gane ko? Mu ce muke soji bai san komai ba sai da bindiga ya tahi yaƙi. Idan an ga mutum da tirayi bai san komai ba.
An ɗauke shi wani.
Eh, bai san komai ba, amma an fi so a ganka da karabat. Ka gane ko? Babbar shadda da hula. Kai ne mai ilimi, kai ne député, ka kowa. Soji bai san komai ba. Haka aka mai, haka aka walakanta sojoji a Nijar.
Alhali kuma Akasin haka ne.
To ka gani ko? Ababen da wannan mulki malam zo sai mu ina a yau, mu kwana a yau muna ta magana, ba su da iyaka.
Haka ne. Shi yasa ɗazu ka taɓo zancen yanar gizo da ku kuna ɗan taɓawa, kana hituwa kana bayani, ba kai kaɗai ba, akwai 'yan Nijar waɗanda ke ƙasashen waje da ke wannan ɗin. A wannan ɓangare kuma mun sani akwai su 'yan Nijar waɗanda suka sha miyar wancan tsohon mulki da aka hambare da suka gudu, suke ta ƙoƙarin shawa kashin kaji da kiran ƙarya da shaci faɗi, su dai kawo tarzoma ko tashi hankali su ruɗa 'yan Nijar ga baki ɗaya. A wannan ɓangaren me za ka ce ma 'yan Nijar waɗanda suke nan cikin gida da waɗanda suke ƙetare, yadda ya kamata su hito su jajirce akan yanar gizo, su ma suna mai dama waɗancan martani ko kuma suna tallata Nijar akan alheri da kuma sabon sauyin da aka samu?
Haka ne. Bisa yaren gizo, wallahi Alhaji Bizo, ban ɓoye ma komi, Allah saka da alheri ga dukkan mutane, saboda ina ganin su. 'Yan gwagwarmaya ba su da iyaka a yau wanda suka sa kansu suna hutowa, suna kawo goyon baya, kuma suna mai da murtali ga dukkan waɗanda suke suka wannan gwamnati.
Haka.
Ba su da iyaka. Sai dai abin bakin ciki shine idan ka koma bisa kan yaran gizo a wasu wurare bisa abin nan, akwai 'yan bariki wanda suke post da dama suna suka wannan gwamnati. Kuma wannan 'yan barikin an san su, mutanen tarayya ne, ba ni tsoron magana. Tarayya ce ta zuba kuɗi can can aka ba mutane suna bisa abin ga sun huddo article article kullum, babu ba ranar da babu wani article mai zagin wannan mulki, ba ranar da babu article mai cewa tahiyar nan ba ta da kyau. Sun zuba kuɗi ne, malam.
Ana ta karya mutane gwiwa.
Ana yi Duk abin nan namu da aka sata, kuɗin da aka sata na ƙasa, su ne yanzu ake na ana ta amfani da su. Guerre de communication muke, muna cikin guerre de communication. Ka gane ko? Sabilin haka ne mu muke hutowa, mu ma muna ba da gudunmawa, muna kawo goyon bayan mu, amma duk abin da kuma muka gani sai NSP ya wanda ba daidai ba, muna faɗi, sai mu ce a wuri kaza a gyara.
wuri kaza a yi ƙoƙari a gyara, na gyara.
Eh, ka gane ko?
Haka.
To masu aiki bisa yaran gizo suna da dama. Ya kamata CNSP ya ƙara ba da kuzari ga haka, saboda wannan bayan Allah, wani bawan Allah ke ɗaukar talhokin shi. Jiya ma na ga wani bidiyo ya ɗauka telefon kin shi yana filmin hanyoyi a birnin Yamai, yana ga shi wannan gwamnatin Allah mishi albarka, kuɗi ba ana mana gotoci, ana mana kwalta, ina kuke masu zagin? Wataƙila ba a san da shi ba ma, amma ya ɗauki telefon kin shi ya je yana ta yi. Ba su da iyaka. To amma 'yan bariki da ket za ga 'yan bariki mu wanda suka iya turanci suna hutowa suna mai da martali, ba su yi saboda suwa? Ai su ne suna nan cikin biro. Yanzu da nike maka magana suna nan Yamai cikin biro, suna cikin climatiseur.
Kuma suna ana tumka suna warwarewa.
Amma tsaye mana yau, ai shi gwamnatin ya sani, sai NSP ya sani. Eh, suna nan kuma yana biyan su, ba a retard de salaire ma, ana biyan su kullum. Gwamnatin ga kullum yana biyan ku. Amma har yanzu
sun ƙi su ba da kai.
kuna So tarayya ta komo. Ya ba a faɗi kwanan ga yanzu aka ce Cani yana nan yana karya gidajen mutane. Wai ka ji da Allah, wai Cani yana nan yana karya gidajen mutane, mutane sun yi gini, a menene wannan? Yanzu fa abin da aka ɗauka kenan. Yanzu waton dosiyan da aka ɗauka kwanakin nan, ni da na zo Yamai dai, tun ina can aka fara, yau da na zo kwana 2 Yamai, dosiyan ne shine bisa yaran gizo, shine bisa WhatsApp, duka ana nan ana ta yi.
An rusa kaza.
An rusa gidaje, mutum ya sa san miliyon ya gina gida, ina ya samo san miliyon?
Tambaya ta farko kenan.
Wannan wurin an ce wurin gini ne.
Ta biyu.
Masu gidajen tabarma da gidajen karto wanda su da aka zo ma suka tattara suka tahi.
Dama su sun san ba.
To ba gaskiya bane.
Ba gaskiya.
Suka tahiya su. Kenan kai wanda kayi ginin katanga ta siminti a barka kadiba fa. Yanzu ta haka ake so a bata ba Abdurrahman Tchiani, saboda wai al'amarin ganin Ceinture Verte na Yamai.
An ƙi a dubo can baya da su mutanen su suka taka doka.
Tarihinta.
Tarihi.
Ceinture Verte da aka yi ta saboda a tsare birnin Yamai ne, ba a ce a yi gini ciki ba. To su ne suka ba da kare.
'Yan siyasa.
Kuma in ka bi tarihinta ita da kanta Ceinture Verte, tarihinta farkon duk makircin da aka yi tarayya ce. Yanzu kaga dosiyan da ake so a shafa ma Abdurrahman Tchiani kashin kaji, to ba abin da zai samu sa, saboda tsakani da Allah yake yi. Wanda suke cewa a mun gina gida, mun gina mu za a roshe, Allah ya isa, ba abin da zai samu shi.
Kuma gyara ake.
Na'am.
Na yi yawo cikin birnin Yamai, sai in zo wurin Feu Rouge, babu ɗan bara ko guda. Na ce alhamdulillah, Yamai ce ko. Da ko in na koma sai a ce ma ataka, on a été au Niger là, au Feu Rouge là, mutane ga sunan sai sun rufe maka.
Mendiants.
Eh, mendiants.
'Yan bara ga sunan.
Le Niger, c'est un pays de mendiants. Yau ko alhamdulillah ba a gani. C'est malheureux in ji Turawa, bizu wani abin, ana abin alheri baka hutowa ka faɗi, baka hutowa ka goyi baya.
Ɗan adam dama butulu ne.
Yawa, ka gani bizu, ababen suna da yawa.
Sosai ma kuwa, sosai. Gashi a shagulgulla na bana da cikon shekaru guda 2 na wannan juyin mulki, tsarin da aka bullo da shi bana an ce babu waɗansu kaɗe-kaɗe, ba wani raye-raye, ba wani, kawai musulmi muke, mu duƙufa ga roƙon Allah, kowa ya shiga masallaci ayi addu'a, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ja zamani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya shige ma Nijar gaba. Wani ra'ayi gare ka, ya kake kallon wannan sabon salo na tuni da ranar da aka yi wannan juyin mulki? Tunda wannan sabon salo ne aka bullo da shi a Nijar, kullum an ce za a tuni da wata rana mai girma, to za a tara makaɗa ne a kiɗe-kiɗe. Wanga karo kuma an ce kawai a mai da al'amari ga Allah.
Yau to ai mai tsoron Allah, Allah ya ba mu mutum mai tsoron Allah bisa karagar mulki.
Na'am.
Shugaban ƙasa Allah ya ba mu wanda ke tsoron Allah.
Masha Allah.
Wanda ke tsoron cin amanar ƙasa.
Masha Allah.
Wanda ya fito ce in na ci amanar ƙasa Allah saka mata.
Haka.
Wannan bai isa ba. Kuma musulmi muke. Yanzu ya kamata mu bida'a? Ana kashe mana mutane, ana nan karnan farautar Turawa ba. Tchiani ya ce a bar 'yan ta'adda, ba 'yan ta'adda ba ne.
Na'am.
'Yan haya ne.
'Yan bindiga daɗi.
'Yan bindiga daɗi. Kuma nan ma zan komo.
Haka ne.
Saboda ɗiyanmu ne ke wannan fa. Sarakan gargajiya, kowa ya sani ɗiyanmu ne, ɗiyan garin ne ke wannan abin fa.
Na'am.
To, salo ne wanda ya nuna cewa Nijar ƙasar musulmi ce. Muna cikin yaƙi, muna yin rishi wani lokaci. Bai kamata ba ne mu huto muna nuna bida'a muna abin, a'a. Mu koma ga Allah mu roƙe shi. Mu roƙe shi ya ƙara kawo mana kwanciyar hankali.
Na'am.
Ya hudda mana wannan masiba ta ta'addanci.
Na'am.
Mu roƙi Allah ya kumyatar da munafukai, Allah ya kumyatar da waɗanda ba su ƙamnan Nijar, 'yan Nijar da ke nan da wanda ke tare. Saboda shi Bature baya ƙamnan Nijar. Ba wani abun mamaki ba ne.
Ko kaɗan, ko kaɗan.
To amma namun wanda ba su ƙamnan Nijar, Allah Ubangiji ka shirya su.
Amin.
Ka maido su bisa hanya.
Amin.
Saboda naka naka ne. Allah wadan nakan ya lalace ko? To, naka naka ne. Mu yi salloli. Shugaban ƙasa wato ya yi jawabin shi na cikon shekara 2, ko ba gaskiya ba? Mu kuma 'yan ƙasa abin da ya ce mu yi shine shiga masallatai, kuma duk lokacin da muka yi sallah mu roki Allah ƙasar mu ta kwanta lafiya. Amma a tahi a yi bida'a, wannan ba lokacin shi ba ne. Saboda shine da na ce maka sojojin nan sun san abin da suke yi.
Ƙwarai.
Inda farar hula ce, wata babbar bid'a za a yi.
Ƙwarai.
Duk da ana mana kashe-kashe. Tun lokacin su ma ba ana mana kashe-kashe ba. Kullum bid'a suke, bid'a ake. Sai a zo a yi ta zuba kuɗi a yi ma shadda haka. Kai bisa kana nan kuɗin shinkafa kama ina ji ORTN an yi retard de salaire ba a biya ba. Ka ga mutum yana hakan ga, yana ta zuba kuɗi a lokacin.
Ƙwarai.
Alhamdulillah, wannan ya nuna ma duniya Nijar ta dogara ga Allah. Shugaban ƙasarmu musulmi ne.
Sosai.
Duk magana da zai yi sai ya ce insha Allah.
Haka ne.
Ce sai da yarda Ubangiji. Menene muke so? Mun roki Allah ka ba mu mutum mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, mai ƙamnar Allah, mai son addininmu.
Kuma mun samu.
Mun samu.
Na'am.
Kuma yau ga ya fito da salo ya ce wata bid'a dan Allah ku maida ta gefe ɗaya. Mu ci gaba da salloli.
Na'am.
Saboda har yanzu ana bayan mu.
Na'am. Kasancewar ana bayan mu, shi sha'anin tsaro wannan na Nijar, a ganin ka ana iya samu a ciwo ƙarshen shi gaba ɗaya kwata-kwata game da wannan tahiya? Ana saƙa wasu na warwarewa, muna da munafikai ko ina a cikin 'yan farar hula, a cikin 'yan jarida, a cikin sarakunan gargajiya, a cikin suwa-suwa dai. Wai ya za a?
Ana iya. Na'am. Ana iya. Ka sani abin da ya sa na ce ana iya, ai na gaya maka dazu. Wannan da kake gani bisa kan babur, Suna wannan ababe. Yan gari guda ne, sai ka tashi a yan gari guda matasa. An ba su kuɗi, an sa sun sha ƙwaya, sai su huta cikin dare su je su yi ɓanna, su gudo cikin gidaje, a sa su cikin gidaje a ɓoye, su huto da sahi kamar ba su yi komi ba, alhali uwayensu sun sani.
Danginsu sun sani.
Eh, ni ba na ɓoye ma komi. Yawancin abin da ake a nan yammacin Nijar, nan wajen Tilaberin nan, wallahi a bincika ta'addanci a jihar Tilaberi, 'yan Tilaberi ne. In na ce Tilaberi, jihar Tilaberi. Ka gane ko?
Suke.
A bincika, ɗiyanmu ne, ko ba gaskiya ba? Su ne ake ɗoka a ba su kuɗi su tashi su yi wannan abu. Bisa nan wurin ga ka taba gayyato sarkin musulmi, sarki wanga a Ambali.
Sarki Hambali.
Ya taba yi wannan magana.
Kwarai kuwa.
Ya ce da sanin sarakan gargajiya, da sanin kowa da kowa. Kai baka ga ɗanka ba, ɗanka ya tafi yana kawo maka kuɗi, ya je ya kashe, sai ya zo ya ɓoye. Sojawa su zo ana neman shi, ka ce baya nan. A buga, a huddo doka. Kuma yana kira ga shugaban ƙasa, lalle yana da tausai, akwai tausai gare shi, amma billahi lazi ɗan Nijar sai ka ja kunnen shi.
Sai da sanda.
Ba mu cikin mulkin demokaradiyya. Dan mutane su sani, Ibrahim Traore ce mu cikin revolution muke, ba mu cikin mulkin demokrasiya, ko ba gaskiya ba? Ka ku ɗauko mana zance. To mu ma nan muna cikin refondation, ba demokradiyya ba ce har yanzu, refondation muke. Kenan duk abin da zai kawo gyaran ƙasar mu, kwanciyar hankalin mu, ceton ƙasar mu, gwamnati yana iya bugu. Shugaban ƙasa, na yi kira gare shi ya fara bugu. Wallahi sai ana bugu wannan ababe, ko bisa yaran gizo, ababe da dama da ake huddowa a yau. Abdurrahman Tchiani bai so ya ce gashi gashi, mutane ba abin da ba su kuɗi, ana ƙyale su. Ya ake cewa a bugi gawa mai abin nan.
Dan mai rai ya ji tsoro ba.
To sai an yi haka fa.
Ko a tauni tsakuwa, in ji Hausa.
Yawa, akwai suna cikin birni Service secret namu sun sani ko kai wane ne.
Aya ta shiga taitayinta.
Telefon kinka ka ɗauka ka yi magana, an san daga ina kake, kuma an san kai wane ne. Sai ana bugawa. Ba mu cikin mulkin demokradiyya, mulkin soji muke ciki, kuma mulkin soji ne wanda yake cikin yaƙi.
Haka ne.
Waɗanda suke ce mana droit de l'homme, wanda suke ce mana abin ga liberté de presse, liberté d'expression, su ba mu lahiya. Wata liberté d'expression in akwai ta, hankali babu kwance. Wace irin liberté d'expression? Da kun ji wata kafofin labaran ƙasashen Turai sun huto suna zagin Niger, kuma sai ku ɗauka kuna yi. Ni bizo wanda ke ƙasar waje ma in yayi haka shikenan, ƙasar waje yake. Me wanda ke nan birnin Yamai fa? Kai kana birnin Yamai, kana relais kin abin da France 24 ta faɗi, kana relais kin abin da RFI ta faɗi, le Niger on a tué tel militaire, an yi haka, kana ta partage, kana murna.
Cikin murna.
Kana murna an kashe sojoji.
An ce Niger ko Niger ta yi hasarar kaza, kuɗinta da wuri kaza an ruhe, kana jin daɗi.
Kana jin daɗi, kai kana baza, kana baza. To irin waɗannan, il faut les prendre, hein. Non, il faut, sai ana bugawa. Ni ina kiran CNSP fa, wallahi ina kiran CNSP a tashi tsaye. Shuru shurun nan shi yasa gashi wai har wata marche ake so a yi kwanan ga.
Marshawa.
Ina shi labari wai ana faɗi bisa yaren gizo aka ce wai za a marche, a ce ma Abdurrahman Tchiani ya saki Bazoum, kuma a tsaye da kare gidajen mutane. Ka ji fa an fara samun ya fara fa kai. An fara hutowa da abin, ana so a maido mana abin na da.
Haka ne.
Ka gane ko? Sai an tashi tsaye an buga. Kuma sarakan gargajiya, ka gane ko, da masu mai gari mai gari.
Masu gari ruwa da masu unguwanni.
Su ya kamata a sha kunnensu. Wanda aka kama da hannunsa aka ga wani dan uwan shi ko dan shi a ciki, wallahi a mishi hukunci.
Daidai da doka.
Daidai da doka. Alhaji Bizo, wannan bayan Allah ba abin da ba su dare da rana. Ku kuna nan cikin climatiseur, sai ku tashi ku ɗauki talho, kuna bisa WhatsApp, kuna bisa Instagram, Facebook, kuna yin ababe a nan cikin climatiseur na gwamnati. Kuma gwamnati à la fin du mois ta biya ku, amma kuma kuna contre kinta. Ku ne za ku ɗauki wannan labaran kuna bazawa. Kenan en conclusion, sai ana bugawa. In muna so mu kawo ƙarshen shi kuma sai ana buga. Wallahi mu koma hanyar jan kunne. Dan iko iko ne, a bar wasa da iko.
Haka ne.
Wallahi Bizo.
A ɓangaren mu 'yan jarida, kasancewar kai kana tsohon ɗan jarida, ka san duk irin hanyoyin da ya kamata a ce 'yan jarida sun yi amfani da su saboda isar da saƙo mai inganci, nemo cikakken labari, sannan kuma ba a tozartar da ƙasa ko kuma walakantar da ƙasa a cikin labaran da ake badawa. A nan wurin akwai wani jan hankali za ka yi mana mu 'yan jarida saboda kan mu kauce hanya, dan ko ta nan ma akwai munafikan, akwai waɗanda ma ke goyon bayan wancan tsohon mulki da ke takun saƙa da gwamnati.
Akwai. Na gode, ka taɓa mai da kimin kai kai. Wallahi na gode, Bizo. Da farko dai mu karatun da muka yi na mu dai da muka yi aiki a kafofin labarai na gwamnati. Ka gane, ni da kai a yanzu na wannan kafar labarai ta gwamnati ce, Ba mai zaman kanta ba.
Ta gwamnati.
Wato an horar da mu mu yi magana fi sabilillahi, mu yi magana ta wadda gwamnati ya sa manufa ta cin gaba, ta ci gaba. Kuma duk abin da za mu yi na kawo haɗin kan 'yan ƙasa, unité nationale, babban nauyi ne bisa kanmu.
Haka.
Duk wata kalma, duk wani abu da zai sa ya nuna bambancin kabila, an ce mana in muna magana ko muna ba da labaru mu yi hankali da shi, mu yi watsi da shi.
Haka ne.
Ka gane ko? Ɗan jarida yana da babban nauyi. Quatrième pouvoir ake cewa ko? To, ashe ko babban nauyi ne bisa kanmu.
Sosai.
Ballantana a wannan lokacin. A wannan lokacin ne ɗan jarida ke da babban nauyi saboda ana so ya kama ma wannan tafiyar ta tafi daidai.
Na'am.
Ɗan jarida babban nauyi. Alhaji Bizo, an san ka. Ana buƙatar in ka huto kai magana ana sauraron ka. An san magana ce mai ma'ana. Amma kakka huto ka ɗauko magana wadda ba ita bace ba, baka tabbatar ba da haka kuma ka zo ka faɗe ta. Babban nauyi ne bisa kanmu.
Ƙwarai.
To, a nan gidan talabijin ni na san ko me yasa a nan, ko da yake Télé Sahel a yau ta samu wani yanci wanda a da ba ta da.
Sosai.
Mu a zamaninmu ba mu iya magana. Wai dan in gaya ma ne kuna da babban nauyi.
Na'am.
Kuma kuna iya abu da dama a yau ku kawo goyon bayan ku ga gwamnati, ku kawo gudunmawa nake so in ce, gudunmawa. Ka gane ko? Saboda talabijin ce ta gwamnati. Masu zaman kansu a yau, ina kallon su. Su ma ya kamata a bi su, a dinga biya su. A kwanakin can ina Amurka, har na yi magana bisa yaran gizo. Wata talabijin mai zaman kanta wadda ba na faɗi sunanta ba, ta gayyaci mutum huɗu. Suka yi débat, mutum huɗu. Na rantsa da Allah Bizo, mutum hudun nan kamar dai ka je ka ɗauko 'yan tarayya ne wanda ba su kamar mulkin CNSP bisa plateau. A nan dans la ville de Niamey.
Suka yi abin nan.
Suka yi ma CNSP kaca-kaca, Suka ma gwamnati kaca-kaca.
Kaca-kaca.
Na ce Niger lalle mana da liberté de presse a yau. Tana nan, ba ni son faɗin tashar. A nan Yamai, ina can na kalle ta, har na yi magana bisa yaran gizo.
Watakila saboda ba a girka hukumar sa ido akan aikin jarida ba, tunda aka yi juyin mulki waccan hukumar sa ido ta 'yan siyasa aka rusar da ita.
Ba a yi wata ba.
Kuma yanzu ba su girka wata ba. Watakila wannan ɗin shi yasa su masu zaman kansu.
Shi yasa su suka ga abin da suka ga dama. Yau, ya shi nace maka To ai ba mu cikin mulkin demokratiya ko.
Tunda ba mai samu su
Na gaya ma da zuba demokratiya, mulkin soji ne ko.
Ƙwarai. Amma shi ministan sadarwa ya kamata a ce Ya yi magana.
Ya yi magana. Bai yi magana ba ko.
Na'am.
Kuma mulkin soji ne, suna iya zuwa su ja kunnen su. Ku yi hankali, wannan mu mulkin soji ne.
Ƙwarai.
Sai an yi hiran sai Wani sai take tare da To tunda babu ita yau, ai su sojoji suna nan.
ONC. Observatoire. Ƙwarai.
So shi demokrasiya sani. Babu cikin demokrasi. Ba a hana ba. In kuka gayyaci mutum biyu wanda za su zargi Tchiani, ku kawo mutum biyu wanda za su défendre kin Tchiani.
Na wancan ɓangare. Ƙwarai.
Aka zo kaca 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 saboda dan allowance kin da ake ba wannan mutanen bayan Allah conseiller. Saboda shi ba irin abin da faɗi.
Na'am.
Conseiller kin nawa suke, me ake ba su? Député Niger, ka san nawa ake, député Niger nawa ake ba su? Dipitocin Niger har kuɗi ake ɗauki miliyan 5 ake ba su su je su sayi mota ko su yi wani abu. Wannan abin duk 'yan Niger ba su gan shi ba. Amma wannan bayan Allah conseiller wanda suka fito daga Bilma, daga Tasker, daga Ayorou sun zo Yamai. A ba su 300 000, ana bakin ciki, ana a Tchiani ba mu da kuɗi, menene menene. Abin kunya fa. Wani bi in kashi mu muna wani abu, Alhaji Bizo, abin da kunya.
Na'am.
Kenan wannan observatoire kin da kike cewa a kamata a kafa shi. Ba dan kuna talabijin mai zaman kanku ba. Ba hana ku ba ku kawo mutum ya yi zargi, amma kuma ku kawo mutum wanda zai yi défendre. Amma abin sabotage ne.
A zo ana zargin CNSP, ba wanda zai zo yi defender kin CNSP.
Ba wanda zai cece su.
Come on, man.
Bai kamata ba.
Ba a ina.
Na'am. A cikin duka wannan tahiya a jimilce, nan ɓangare 'yan jarida, wancan ɓangare 'yan horar hula, na haka masarakunan gargajiya, nan su ma 'yan CNSP din su kansu, kuma ana tahiyar duk cikinmu akwai masu warwarewa, akwai masu tumka, akwai masu warwarewa. Bisa ga haka muke son mu san, idan aka tambayi ka shawara, wace irin shawara za ka ba da wadda za ta iya ta sa a samu haɗin kai, tahiyar ta yi kyau, kuma waɗanda suke munafikai a ciki su daina?
Kamar kace a cikin gwamnati da CNSP?
Ko ina, cikin CNSP, cikin gwamnati, cikin 'yan gari, cikin horar hula, cikin 'yan jarida, duk ko ina ba a rasa mai gurbi 'yan wake guda mai bata iri.
To irin wannan abin da ya kamata shine a saurare su a shi menene suke nufi, me suke nufi. Kuma Alhaji Bizo, in dai akwai haɗin kai tsakaninsu, ni ban gani abin da zai kawo ba wannan yana walwalewa. Ya kamata duk wanda aka gani aka yi ana tumka yana walwalewa, Alhaji Bizo, ya kamata a ɗauke mishi mataki. Bai kamata a riƙe mutum haka ba. Ka gane ko? In cikin gwamnati yake, in cikin wani abu yake, aka gani yana kawo matsala a cikin wannan tafiya, ya kamata a san yadda aka yi da shi. Ka gane ko? Saboda duk wanda ya zo yana sabotage, bai kamata ka riƙe shi ba. Kada ka ji zahi, kada a yi kunya, kuma ka a yi tausayi. In cikinsu akwai waɗanda suna nan suna ɓata tahiyar, a san matakin da aka ɗauka musu, ai ba laifi ba ne. Ka gane ko? In an jawo hankalinsu ba su lura ba, ba su gane ba, a san irin matakin da aka ɗauka musu. Amma ba a rasa, Alhaji Bizo, wannan abu babu mulkin da za a yi a ce babu masu abin nan. Amma wanga na Cani, abin yayi yawa, yayi yawa ne. Ka gane? Cani ba abin yayi yawa. Ƙasa 27 ba ta ƙamnar Cani. Ka gane ko? Gashi 'yan parti politique waɗanda aka amshe ma romuwa, wanda suke cin makaroni da salati da nama mai abin nan mai romuwa, ka gane, a da an amshe wannan duka, ba za su kamnar Cani ba har abada. Ba wanda zai kamnarsa.
Ga karnukan horata.
Ga sunan.
Su ma gewayen mu duk.
Gewaye kenan, duk tumkar da aka yi, waɗannan su ne za a bin. Amma ni ina so a yi raskwana fa, wallahi a koma fonction publique, parce que duk masana masu ilimin mu ba mutanen CNSP ba ne, ba tare da soji suke ba. In gaskiya ta zo a faɗe ta. Ya beaucoup de sabotage dans l'administration. Akwai sabotage da ake, saboda yawancin ma'aikatan gwamnati an san wace jam'iyyar siyasa suke biye da, kuma har yanzu suna ma jam'iyyunsu aiki.
Kwarai, kuma su sun nace dole sai an komo demokarasi.
Sai an komo demokratiya. Allah tsine mata, ka Allah Ubangiji ya maida mu gare ta.
Amin ya rabbi.
Kuna nan kuce a saki Bazoum. Ku kun hisu sani ne, su suka san abin da yasa suke riƙe da shi. Wai a sake shi, a mashi sara, a sake shi. Su suka sani, shi ya sani. Ku sa ido ku yi kallo. Wannan mutanen sun san abin da suke, Alhaji Bizo.
Kuma yau abin da ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya sa a kan shi, kamar bayanin da kai a farko, komi kamnar da kake ma wani ɗan ƙasa, to ka tabbata ka sa ga ranka cewa ya ka hi son ƙasarka da shi.
Shine fa.
Saboda ba dan kana son shi ba za ka yadda ƙasarka, duk abin da zai amfani ƙasarka ka maida shi baya, ka sa abin da zai amfane shi shi a gaba. Wannan bai kamata ba.
Alhaji Bizo, Cani tahiya zai ya bar ƙasa ga ko?
Kwarai, wasu sun tafi kahin shi.
Kafin shi.
Bayan shi ma za a tahi.
Za a tahi. Niger tsaye take ko? Ba Cani za ka dibi ba, ka dibi ƙasarka. Ka gane ko? Mu da muke nan muna gwagwarmayar nan, wallahi ba Cani muke dibi ba, saboda abin da Cani yake nan yana kulla yana yi, muka gani mu dai wataƙila mun tsufa, amma ɗiyanmu, jikokinmu da tamakunanmu su za su ci amfanin Niger. Cani zai maika Niger, Niger wadda take da 'yancin kanta, Niger wadda ɗiyanmu, jikokinmu, tamakunne za su tardo ta ƙasa mai arziki, ba ƙasa wadda take ƙarƙashin mulkin mallaka. Cani tahiya zai.
Haka ne.
Duka mutanen ga na CNSP me suke yi?
Duk mu da annan muna ta Ta ya za mu yi?
Tahiya zami. Shi kan shi ya fito ya yi magana. Kuma abin da mutane ba su gane ba, Alhaji Bizo, wannan bawan Allah shekarar shi 12 kalkashin Mulkin nan na 'yan tarayya.
Na Demokarasiya.
Demokrasiya ko? Ya san su kar, kuma ya ga abin da ake. Kai, Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda ya yi aiki kalkashin shugabanni biyu shekara 12, ya ga duk makircin da suke yi, ya ga duk irin ababen da suka yi, abin ya kai har ya ce ni Na rihe ido na ban ga can makwabta.
Ya isa.
Ya tashi safiya ɗaya ce, wallahi duk abin da take zama ta zama, ƙasa ta Nijar sai na cece ta. Ran sai sa gaba. Ranar da ya ji mulki, Faransa duk duniya ce ta yi sai an zo an yi bambarin shi ko?
Kwarai kuwa.
Ya ɗauki wannan risk kin, Allah ya sa sojojinmu kansu ɗaya, kansu ɗaya. Allah saka muku da alheri.
Amin ya Amin ya rabbi.
Allah ya tsare ku. Suka zo suka ce ma Tchiani, kai ne mun kama ma, kuma ba abin da za a yi.
Haka ta tabbata kuma har yanzu.
Haka ta tabbata ko, Alhaji Bizo? To kenan wannan sai dai in ce Allah dai ya kama ya karɓi addu'o'in da muke yi.
Amin ya rabbi.
Ka gane ko? Sai mu ci gaba da muna maganganun gana mu ci gaba da yi irin gudunmawa da muka iya kawowa kenan. Amma Alhaji Bizo, waɗanda ba sa kamar wannan mulkin ba sa da iyaka.
Haka.
Allah dai ke riƙe da shi, Allah kuma dai ke riƙe da wannan ƙasar tamu.
Insha Allah. Allah ya ci gaba da riƙe mu.
Amin da Rasulullah.
Kasancewar lokacin namu da aka ɗiba mana ya kawo goshi, kira na ƙarshe zuwa ga al'ummar Nijar, ga magabata.
Kira ga 'yan Nijar. Ina kira ga 'yan uwana, dan Allah dan Annabi, mu yi haƙuri, mu so ƙasar mu. Turawa ke cewa da Turanci, ba a waina kwai sai an fasa kwai. Ko ba gaskiya ba? Allah ba mu mulki a yau wanda ya kamata mu kama mishi. Haƙuri ya kamata mu yi, don shekara 2 ba komi ba ne ga mulki bisa kan ɓannar da aka yi shekaru fiye da 60. Gyaran ɓannar shekara fiye da 60, gyaranta a shekara 2 akwai aiki. Kuma yau muna fuskanta al'amarin tsaron ƙasa. Kuma su magabatanmu, abin da nake fata gare su, ga kishin kishin da na ji mutane na gaya mini, shine dan Allah a yi ƙoƙari maza maza a tabbatar da shari'ar gaskiya. Maza a yi ƙoƙari shari'a ta Niger, justice ta Niger ta samu 'yancin kanta, kuma a tsaye da shari'a, wanda ya yi laifi a gurfanar da shi a koti, ko kai wane ne. Haka na ji 'yan Nijar suna ce mana, Ataka, kai ne ke magana, kana ma Tchiani magana, muna jin ka kana ce Tchiani da da da. Na ce ni zan faɗi, amma na san shari'a Nijar akwai shari'a, amma ka faɗi.
A da a gyara.
A gyara.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Alhaji Bizo.
Amin.
Allah Ubangiji ka tsare mana gwamnatinmu.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ka tsare sojojinmu da ke filin daga.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ka aza su bisa kan duk wani munafiki.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ka shirya da 'yan Nijar wanda har yanzu kansu na cikin tukunya.
Amin ya rabbi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, haka ne wannan tattaunawa tamu ta kasance tare da wato abokin aikin mu, dan uwan mu, dangin mu, cewa da Muhammad Ataka, tsohon dan jarida ne da ya aiki a nan gidan rediyo da talabijin na wato ORTN a can wancan lokaci, RTN a yanzu. Kuma a yanzu haka dai yana ƙasar Amurka da zama, amma ya kawo mana ziyara a nan gida Nijar domin ya zo gida tsohon kashi, ya zo tare da danginsa, 'yan uwansa, a yi shagulgullan cikon shekaru guda 2 na jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa a Nijar. Kuma akan haka muka gayyato shi a wannan zaure, ya karɓi kiran namu. Kun ji yadda tattaunawar ta kasance, kun ji bayanan da ya yi da kuma irin kira-kirayen da ya yi. Da fata Allah maɗaukin sarki zai sa su yi tasiri a zuciyarmu na mai kyau mu ɗauka mu yi aiki da shi, wanda kuma aka yi kuskure a kai, ajizanci ne na ɗan adam, sai a gyara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu Nijar. A nan za mu rasa aya game da wannan tattaunawar, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda, za mu gayyato wani ɗan ƙasan shi ma mu tattauna da shi, shi ba da tashi gudunmuwa da kuma ra'ayoyinsa da kuma irin hangensa a cikin wannan sabuwar tahiya. Assalamu alaikum.